Malaminmu, limaminmu, kuma sa'an nan shugaban ƙungiyar limamai ta nan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adigun.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa da iyaye masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko akwai bakon da ya shigo ciki ba gane shi ba, ɗaya daga cikin jagororin wannan cibiya, babban injiniya, masanin aikin injiniyanci, Injiniya Qasim Sa'id. Ina roƙon ya tashi ya zauna a wannan kujera na gaba. Allah ya saka da alkhairi. Ina marhaban da dukkan bakinmu, Alhaji Umar Bature, Alhaji Idi Hong wanda yake tsohon minista ne murabus, Alhaji Mukhtar Kurfi wadda uba ne a wannan masallaci da shawarwari da taimako daban-daban, Allah ya saka mashi da alkhairi. Alhaji Abdulrahman Buhari na Property, kamar yadda aka ji, shi ke ɗawainiyan wato ainihin ɗaukan nauyin tafsirin wannan masallaci a kafafe daban-daban, wadda wannan shekara ba a taɓa ɗaukan tafsirin wannan masallaci a kafafen labarai kamar irin na bana ba. Kusan babu wani kafa da ake buƙatan a isar da wannan tafsiri face ya ajiye kuɗi ya bayar. Akwai inda ya ba da kuɗi don ba a ma wannan kafan labaran ba su yarda da musulmai su watsa wani abu na addini ba, amma sanda ya yi har ya ba da kuɗi, an kai kuɗi, amma saboda sharri aka ce a'a, in dai kuɗi ne an tattala kuɗi. Ni da ji kuɗin ma na ce to wannan kuɗin da an ba talakawa ai kaga da to amma duk da kuɗin sanda aka maida su saboda kyaman musulunci. Ni tun da ya gami ya ce ga wannan kafan labaran za a ba da kuɗi, na ce ranka ya ɗai ba za su yi ba, kamar na hango kuwa, saboda ba sa son wani abu na musulunci. Aka ba da kuɗi, aka ba da kuɗi, amma da aka maida kuɗin. To Allah ta'ala ya biya ka, ya ƙara ma arzikin ka, ya yalwata shi, ya kuma wato ainihin jikan iyaye gabaki da. Babban chairman na masallacinmu, Dr. Hamza Gambo, wanda shine shugaban masallaci kuma shugaban wato ainihin babban makarantar nan mafi girma a nan birnin tarayya na Abuja, College of Education Zuba, shine provost ɗinta. Kaga ashe ba almajiranci kaɗai ba ne, har da bokon ma sun tara. Allah ya saka da alheri. Injiniya Bin Nasir uba ne, kuma ya alkawari insha Allah Allah ya rayar da mu zuwa lokacin. Na yi ta hango abubuwan da zai ke ƙoƙarin ya sa mana, za a sa AC, za a sa waye, za a sa, kasan duk abin da ya shafi engineering, to za ka iya gane abin da ake nufi. Kuma Allah ta'ala ya kai mu lokacin ya kuma ba da iko. Sannan akwai Honorable Justice Usman Musa mai shari'a, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Injiniya Muhammad Sani Alhassan wadda ke shine executive secretary na birnin tarayya mai murabus, uba ne ga yawancin injiniyoyi. Duk wani injiniya a nan Abuja mai shekara ƙasa da 60 yana ga kusan yaransa ne. Allah ta'ala ya ƙara tsawon rai da kuma wato ainihin ayyuka na ƙwarai. Uwa uba mai wakiltan shugaban wannan cibiya, Alhaji Muhammad Rabiu Abubakar Dallatun Dutsen Ma, Allah ya saka da alkhairi. Shi ya wakilci Sarkin Kibiya wanda shine shugaban wannan wato ainihin cibiya. Ban jero sunayen bisa tartibi na girma ko rashin girma ba, na bi layin da aka zaga ne na wato ainihin bayanai. Muna fata Allah ta'ala ya ambace mu wajensa gabaki ɗaya. Na ga iyayenmu da yawa wanda suke zaune, da yawa na san sunayensu, amma da yake lokaci ne kaɗan da kowa ma sai an faɗi sunansa, amma dai Allah ta'ala ya san sunayenmu. Muna fata Allah ya ambace mu a wajensa. Akwai wanda da idan an ambaci sunayen mutane ka ambace shi da yawa, shine wato Alhaji Sallau Gidado wanda Allah ya mai rasuwa. Wannan bawan Allah ya yi taimako mai yawa a wannan masallaci, wadda kullum mun ambaci mutane sai mun ambace shi. Yana son wannan masallacin ƙwarai da gaske, kuma ya yi ayyuka na addini a cikin birnin tarayya da kuma kewayenta da wasu wuraren daban-daban. Allah muna roƙonka ka biya shi, ka sa cikin aljannan ka mai rahama, kuma gafarta kurakuransa. Na ji har ƙauyensu Saboda yawan gudunmawa da yake ba mu masallacin nan, da na ce ina neman Alhaji Sallau Gidado, suka ce Sallau kafa gwamna za ka ce, nan garin ba mu san shi ba sai dai Sallau kafa gwamna, saboda shi ya fi masu gwamnan jihar tasu gaba ɗaya. Babu wani gida da ake da buƙata face duk sallah sai ya kai musu abinci da kayan sutura na sallah. Duk ƙauyen, duk garin yana da list ɗinsu yana ba su. Haka ya kamata masu dukiyarmu da masu matsayinmu su dinga yi, musamman a inda Allah ta'ala ya kaddara sun girma garuruwansu. Da ana haka da an samu sauƙi. Allah ya ji kansa ya rahama. A jawabi na duk an riga an yi, an taimake ni ƙwarai. Babu wani abin da zan faɗi face iyaye sun riga sun ambace shi. Saboda haka bayan da wani aiki illa in ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka wanda ya rayar da mu kuma rayuwa cikin lafiya. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya ƙara mana tsawon rai da kuma ayyuka na ƙwarai. Na tsorata ƙwarai lokacin da ciyaman na masallaci ya soma jawabi, ya ce shekaransu 30 da wannan aikin, kuma suna neman a ƙara musu 50-50 daga yanzu. Kaga ni ina ganin kamar yayi kaɗan. Da dai an ƙara zuwa 70-70, a kaga da abin sai dai a gode ma Allah. Muna godiya ga kowa da kowa, musamman 'yan uwa wanda suke raya wannan masallacin a aikace. Allah ta'ala ya biya mu gabaki ɗaya. Akwai buƙatar muhimmatu wajen neman ilimi, ilimin addini da ilimin zamani, musamman ga al'umma da ke tahowa a bayanmu. Wannan ƙalubale da muke ciki a yau zai ci gaba sai dai idan Allah ya taimake mu. Daman ba za a gushe ba ana yaƙan mu, kamar da shi tsohon minista ya ambata, wani abu ne wanda yake asalan haka aka gada tafiyar. Amma dole mu tsaye mu nemi ilimi, domin idan ba mu da ilimi bugu kawai ɗaya za a mana a gama da mu. Saboda haka akwai buƙatan ilimin addini da ilimin zamani. Kuma iyayen da suke a raye yanzu wajibi ne su kashe duk abin da suke da shi ganin cewa 'ya'yansu da 'yan uwa sun ilmantu ilimi na addini da ilimi na zamani. Abu na biyu, ayyuka na gari gari. Ayyuka suna da yawa. Allah yana son duk mu shiga aljanna, shi yasa ya bar ayyukan a sake suna da yawa. Kowa akwai abin da zai kai shi aljanna. Saka mu dage mu ga cewa ana samun wajen aiki na ƙwarai, kada a same ka wajen aiki wanda ba na ƙwarai ba. Abu na uku, ƴan uwantaka. Ƴan uwantaka yayi rauni. Dole mu so junanmu. Duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dole ne mu yi ƙoƙari mu matsa mu so junanmu. Sahabbai ba su cimma abin da suka samu ba na ɗaukaka sanda suka junansu, da babba da ƙarami da baƙo da ɗan gari da kowa suka haɗe suka dunkule suka so junansu. Allah ta'ala ya yabe su wurare daban-daban. Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Wa'anda suka bar gidajensu a Makka suka yi hijira suka yi jihadi saboda Allah, da wanda suka tarbe su a Madina suka rungume su suka zamanto ƴan uwa suka zo juna. Allah ta'ala ce wa'annan su ne masu imani na gaskiya. To yanzu ƴan uwantaka yayi karanci a tsakaninmu, yayi karanci, sai an nemo yadda za a yi a ƙarfafa wannan ƴan uwantakan. In an yi haka al'amura za su ƙara gyaruwa. Abu na huɗu, wato ainihin haɗin kai. Matuƙar babu haɗin kai, wato abokin gaba zai samu sauƙi. Amma in kawunan mu a haɗe yake, to babu shakka wasu abubuwan sai an yi lissafi kafin a kawo mana harinsa. Amma idan muna kawai a warwatse, to akwai matsala. Akwai buƙatar mu ƙara ƙaimi wajen matso da juna kurkusa. Wannan baya nufin cewa sai kowa ya zamanto ya kai ƙoli wajen fahimta iri guda. Ba za mu yi fahimta iri guda ba har mu mutu. Wasu za su riga waɗansu, wasu za su waɗansu, wasu za su waɗansu, domin imanin mu ba iri ɗaya ba ne. Wasu sun fi wasu. A sahabbai ma wasu sun fi wasu imani, a annaba ma wasu sun fi wasu matsayi. Saka matuƙar ba za mu dinga haƙuri da juna, mu nemi haɗin kan juna ba, duk da ɗan ƙananan bambance-bambance da za a samu ba, to gaskiya za mu daɗe ba mu je ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sai mun dage mun ƙara ƙaimi wajen haɗuwa, sai kuma haƙuri. Wayannan abubuwan gabaki ɗaya da aka ba mu shawarorin su ba su samuwa sai da haƙuri.
Kamar yadda makaranta suratul asr ɗazu, sai da haƙuri. Haƙurin nan ya zama dole. A gidanka dole kai haƙuri, a kasuwa kai haƙuri, a ma'aikata kai haƙuri, inda duk zaka haɗu jama'a ka zanto mai yawan haƙuri. Sai tuba. Zunubanmu suna da yawa, mu yawaita tuba. Annabi Muhammad sallallahu wanda shi an ma ɗauke mashi gaba ɗaya baya ma zunuban, yana tuba yana istighfari. To ina ga mu kuma a Najeriya? Haka mu yawaita tuba, mu yawaita tuba. Wayannan bala'o'in da suka afkan mana rashin zaman lafiya, cikin abin da ya jawo shi yawan zunubi, yawan zunubi. Sai Allah ya dinga ɗanɗana mana kuɗa. So haka mu yawaita tuba. Abu na ƙarshe, kusan na ƙarshe, shine mu dinga tuna mutuwa. Kamar yadda zaka ji bayanan da yawanci iyayenmu suka yi, akwai tunatarwa da mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci. Abu na ƙarshe shine addu'a. Mu yawaita addu'a wa kawunanmu da ƙasanmu da shugabanninmu da wanda suka riga mu da wanda ma za su zo tun ba su zo ɗin ba. Mu yawaita yin addu'a. Allah yana ansa addu'an bayinsa. Daga hannu sama zuwa ga Allah cewa muna addu'a, Allah yana son haka, Allah yana son haka. Saboda haka mu yawaita addu'a, kuma addu'a na fi sabilillahi. Mutum ya tashi cikin dare ya na filfili ba kowa, ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah bukatunmu da bukatun wannan ƙasa da bukatun musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar mu ba idan muka yawaita roƙonsa. Allah ya ansa addu'o'inmu. Muna ƙara godewa ga 'yan uwa gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya tara mu cikin aljannansa. Allah ya mana ahuwa gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, assalamu alaikum ‘yan uwa, wannan shine jawabi na ƙarshe a tafsirin wannan shekara. Muna roƙon duk abin da muka yi daidai cikin tafsirin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun dace, Allah ba mu ladan sa gabaki ɗaya da mu da masu sauraro. Inda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Mahalarta wannan tafsiri da masu jin shi a kafafen watsa labarai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana fahimta da kuma yin aiki na ƙwarai. Jagororin wannan cibiya da dukkan shugabanni na kowane mataki na shugabanci a wannan ƙasa da dukkan ƙasashen duniya, Allah ya ƙara masu fasaha da haƙuri da jajircewa da kuma yi domin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu. Allah madaukakin sarki ya albarkaci ɗalibanmu, matayenmu, mazajenmu, 'ya'yanmu, matasanmu. Allah ya ɗora su akan daidai, ya shiryar da su. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ilimi mai amfani da aiki da shi da dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki duk abin da muke fama da shi na ƙalubale a wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaro albarkansa a cikin wannan ƙasa tamu.
Amin.
Allah ya yi mana dukkan fitintunun da muke fuskanta.
Amin.
Shugabanninmu, Allah ya ƙara masu imani da aiki na ƙwarai da tausaya mana. Zaɓuka da ake fuskanta a shekara mai shigowa, Allah madaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai wanda za su kula da rayukanmu da addininmu da dukkan abin da ya shafi ci gabanmu da zaman lafiyarmu.
Amin. Amin.
Allah madaukakin sarki ya tabbata mana da alkhairinsa a duniyarmu da lahirarmu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Waɗanda suka rasu a cikinmu, iyaye da ƙanne da ƴan uwa gabaki ɗaya musulmi a duk inda suke, Allah madaukakin sarki ya sa sun dace suna aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai mu da muke da rai. Allah madaukakin sarki ya sanya duk abin da muka gabatar a cikin wannan wata na ayyuka na alkhairi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Wanda muka yi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya sanya ya yafe mana. Lailatul Qadr idan ta wuce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa gabaki ɗaya mu mun dace da ita. Idan tana gaba, Allah madaukakin sarki ya sanya gabaki ɗaya mu za mu yi muwafaqa da ita. Azumi da tsayuwa da sadaka da karatun Alkur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sada zumunci da biyayya ga iyaye da kyautata ma maƙwabta da mabukata gabaki ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi ya karɓa mana.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yalwata arzikin mu, ya ƙara mana lafiya da aiki na ƙwarai.
Amin.
Kuskura kurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Malaman mu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Iyayen mu waɗanda suka riga mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suna cikin rahama.
Amin.
Waɗanda muke tare da su a yanzu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da aiki na ƙwarai.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su gama lafiya da mu gabaki ɗaya. Duk mai ba da wani taimako domin ci gaban addinin Musulunci, Allah madaukakin sarki ya taimake shi.
Amin.
Wanda yake wani taimako domin dakushe hasken addinin Musulunci, Allah shiryar da shi.
Amin.
Idan ba mai shiryuwa ba ne ba, Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa. Waɗanda suke garkuwa da jama'a, suna karɓan kuɗin fansa ko suna kashe jama'a, suna tayar da mutane, suna ƙone gurare da sauransu, Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tausa zuciyarsu, ya shiryar da su.
Amin.
Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin su.
Amin.
Masu ba su gudunmawa kowace iri ce, ta ɓoye da ta bayyane, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su gane cewa abin da suke ba daidai ba ne ba. Idan ba masu ganewa ba ne su ma, Allah Maɗaukakin Sarki ya ma al'umma maganin su, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasar tamu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan wani alkhairi wanda annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka shi. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka tsari daga dukkan wani sharri wanda annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka tsari daga gare shi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da muka ambata na alkhairi muna nema, Allah ka ba mu shi. Wanda ma ba mu ambata ba saboda wato yanayin lokaci da kuma gajarta tunaninmu da iliminmu, Allah Maɗaukakin Sarki ka san cewa mai amfani ne a gare mu, Allah ka haɗa mu da shi.
Amin.
Abin da muka roƙi tsari daga gare shi, ya Allah ka tsare mu daga gare shi. Wanda ba mu samu faɗa ba mun san shi ko kuma kai ne mafi sani, ya Ubangiji Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tausaya mana mu bayinka. Ya Allah ka tausaya mana mu bayinka. Ya Allah ka tausaya mana mu bayinka. Allah ka mana gafara, ka haɗa mu da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Alƙur'ani da muka karanta, Allah ta'ala ya ƙara mana fahimtar shi da aiki da shi da kuma yaɗa iliminsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana gafara, Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ikon aiki da shi, ka albarkaci iliminmu, ka albarkaci ɗalibanmu, ka haɓaka tattalin arzikinmu, ka yaye mana talauci da kunci da cuta da sauransu, dukkan bala'o'i. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, muna da buƙatu da yawa waɗanda yake ba za mu iya faɗa ba, kai ne mafi sani a kansu kuma kai ne mai ikon biya mana. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi tun farkon wannan wata har kawowa yau, wanda mun yi ba domin kowa ba sai domin ka. Bayin Allah suna zuwa daga wurare daban-daban ba don neman komai ba sai domin neman yardarka. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka yarda da mu. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, kada ka yi fushi da mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka yi farin ciki da mu. Allah ka shigar da mu gidan rahamarka, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka shigar da mu gidan rahamarka. Yadda ka haɗa mu a wannan wuri muna ƴan uwan juna, masu murna da juna, masu neman fahimtar addininka, masu ƙoƙarin bauta maka. Ya Ubangiji Allah, ka haɗa mu gidan aljanna haka. Allah ka haɗa mu gidan aljanna haka. Kuma ka ba mu aljanna mafi ɗaukaka, ita ce Firdaus. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka haɗa mu da mafificin bawanka, annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan rahama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين يا رب.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا من هو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا من هو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم يا من هو على كل شيء قدير. اللهم يا من هو على كل شيء قدير، اللهم اقض حاجاتنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا من هو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Alhamdulillah.